Masu kallon mu masu girma, sannunmu da sake saduwa. A yanzu anan da muke tsaye a cikin birnin Najaf Al-Ashraf, Najaf mai tsarki, muna daidai inda aka binne Annabi Salihu da Annabi Hudu ne a wata sananniya kuma da daɗaɗɗiyar makabarta da ake kiranta Wadu Salam. Kamar yadda kuke gani, ga tana wannan makabarta tana ɗaya daga cikin manyan ma, ko a ce ma ta fi kowace makabarta yawa da girma a duniya. Nan kamar yadda kuke gani, gashi nan, nan wajen shiga ne zuwa inda haramin yake. A nan wurin kuma daidai inda kuke gani ga wata tuta can, ga kuma wani gini nan da ake yi, ana gina kabarin nasu, ana mai da shi wani gini na musamman. To amma nan an yi wuri na ziyara wanda zai zama kamar na ziyara ne. Yanzu nan ga waɗansu nan su ma sun zo ziyara kamar yadda sauran mutane suke ziyara. Mafi yawan waɗannan da kuke gani 'yan Indiya ne da kuma 'yan Pakistan da 'yan Bangladesh da 'yan Kashmir, su ne yanzu suke shigowa suke yin ziyara a wannan wuri mai girma na haramin Annabi Hudu da Annabi Salihu. Kamar yadda kuka sani, Annabi Hudu da Annabi Salihu sanannun annabawa ne waɗanda Allah Subhanahu wataala ya bada labarin su a cikin Alkur'ani mai tsarki. Akwai sura ta musamman ma surarta Suratul Hud. Akwai kuma maganganu da aka yi akan Annabi Salihu, akan batun Naqatu Salih, kamar yadda kuka sani a cikin yadda bayanin su ya zo a cikin Alkur'ani, kuma malaman tarihin musulunci suka ba da bayanin su. Mutane gashi nan suna yin ziyara kuma suna yin addu'o'i a wannan wuri da aka yi shi kamar ramzi ne na kabarin nasu kafin a kammala gina wancan wurin da aka tanada na musamman, wani gini, katafaren gini da ake ginawa domin tunawa da domin samun damar ziyara ga waɗanda suka zo. Wannan addu'a ce da aka ajiye ta musamman wacce ake karantawa idan an zo makabarta kafin ya zama cewa mutane sun yi ziyara.